Sannan ta fara yi mata scanning. Gaba ɗaya infection ya rufe mata mahaifa. Tunda take ganin masu infection bata taɓa ganin irin nata ba. Ta furzar da huci, ta tafi ta zare safar ta wanke hannunta da Dettol kamar wacce tayi wani aikin ƙazanta. A zuciyarta ta ce, "Allah ka raba mu da zina." A fili ta dawo ta zauna, bata iya haɗa idanu da shi ba, amma fuskarta ta nuna masa akwai matsala. "Yallaɓai, baiwar Allah nan tana ɗauke da infection wanda har ya rufe mata mahaifa. A wane irin banɗaki kuke amfani ne ya salam?" Ta furta tana riƙe kanta. Sadiya ta gigice iya gigicewa. Da gangar Salma ta ƙi yi musu Hausa tunda suka zo. Hakan ya sa tunaninta kaucewa akan ko Salame ce. Ta san har abada Salame ba ta taɓa zama haka ba. Jahilar daƙiƙiyar 'yar ƙauye. "Yanzu doctor, ya za mu yi? Ina cikin damuwa." Salim ya kau da kansa, ko alama baya son kallon Sadiya. Ta riga ta gama fice masa a rai. "Zan rubuta maki magunguna, za ki dinga dawowa duk bayan kwanaki. Ki zauna ki yi tunanin dalilin da infection yake jin daɗin zama a wurinki. Ki kauce wa hanyoyin, idan ba haka ba zai hana ki haihuwa na har abada." Ta jinjina kai, ta rubuta musu magunguna. Ta gaya musu inda za su je su siya a cikin pharmacy ɗinsu. Salim ya miƙe a lokacin har ya kai bakin ƙofa, ita kuma ta tashi daga kujerarta za ta je ta yi alwala, ta ce, "Yaya Salim, sai anjima." A fusace Sadiya ta juyo, shi ma ya juyo ya yi mata murmushi. "To sai kin dawo." Sadiya ta ware idanu ta ce, "Au, dama wurin budurwarka ka kawo ni? Ni za ku yi wa bariki?" Ya dube ta yana murmushi. "Haba, kada ki bani kunya mana Sadiya. Yanzu idan kowa zai ɓace maki har Salama za ta ɓace maki? 'Yar aikin nan ce dai da kika yi ta zagi kina cin mutunci. Wannan 'yar ƙauyen daƙiƙiyar wadda kika ce mata har abada ba ta taɓa kamo ki a ilimi ba. Yau dai ita ce a gabanki da ranki da lafiyarki ta wuce ki a ilimi. Ta yi miki nisan da kamo ta sai kin sha wuya. Shi Allah babu ruwansa. Ita ce ta duba ki ta gano ƙazantar da ke danƙare a cikinki. Ɗan hakin da ka raina kenan." Sadiya ta saki baki tana kallon Salma. Ta kasa yin magana sai haɗiye yawu. Akwai words ɗin da ta faɗa wanda take Allah Allah su fita ta tambayi Salim me take nufi da su. Sai gashi tambayar ta yi saurin komawa ciki. Salma ta yi mata murmushi. "Kin ci darajar wanda yake tsaye ne, shi ya sa na taimaka. Ina 'yar ƙauye dabba kuma na duba ki. Ruwanki ne, ki dawo hayyacinki tun kafin ki kashe kanki." Ta juya ta shige banɗaki. Sadiya ta gaza gane me take nufi, sai jujjuya zancenta take yi. Haka ta bi bayan Salim har mota. Sai yanzu ta gane ita ce a hoton nan na falon Fulani. Shi ya je ya siyo magungunan, sannan ya shiga motar ya tayar. Har suka yi nisa bata ce komai ba. Sai da suka shiga ɗaki ta fasa kuka. "Yanzu ni za a wulaƙanta? Ashe da gaske ita za ka aura? Ka cuce ni Prince. Saboda cin amana in ɗauko yarinya ka aure ta?" Ya kalle ta da mamaki, sai yanzu kuwa ya tuna da zancen aurensa. "Af, kin kuwa tuna mini. An sanya ranar bikina nan da sati 4. Insha Allahu zan auri yarinyar ƙawar Fulani. Sunanta Saudat. Duk da ba so nake yi ba, amma bana iya bijirewa zancen mahaifiyata. Ki gode wa Allah, ba dodonki ta bani ba, ta ɗauke ta ta miƙa ma wani. Saudat ba ta da matsala, ina da tabbacin za ku zauna lafiya. Su Salima sun fitar da anko kuma za su yi kamu. Idan ke ma akwai abin da za ki iya yi, sai ki gaya mini in ba ki kuɗaɗe." Sadiya ta miƙe a zabure. "Wallahi idan ina raye baka isa ka yi aure ba." Ya taɓa baki yana duban ta. A lokacin kiran waya ya shigo, don haka ya ɗaga. Ganin Saudat ce ya yi murmushi ya ɗauka. Ya latsa tare da sanyawa a hands-free. Cikin sanyinta ta yi masa sallama. Ya sha kunu sannan ya amsa. Ta gaida shi sannan ta ce masa, "Dangin mahaifina ne suka zo daga Katsina, wai suna son ganin ka ku gaisa. Ban san ko kana da lokaci ba." Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Babu matsala, a gaida gida." Ya ajiye wayar. Kai tsaye da sunanta ya yi saving, shi ya sa har Sadiya ta karance ta kuma haddace lambar. Wani irin jiri mai ƙarfi ya kwashe ta, ta zube a nan. Ko kallonta bai yi ba, ya sa kai ya fice abinsa. Sadiya ta yi kuka har sai da idanunta suka kumbura. Ta kirawo mahaifiyarta ta gaya mata. Ta kirawo kakarta ta gaya mata. Nan da nan kuwa sai ga Gwaggo Sabuwa ta zo da karaci da kumfar bakinta. Babu wanda ya tanka mata, ta kuma ce idan tana raye za ta ga yadda za a yi wannan auren.
Sadiya ta kirawo Saudat, Truecaller ya nuna mata full name ɗinta. Ta yi ajiyar zuciya tana ɗauka ta hau zaginta, tana aibanta ta, sannan ta gaya mata ta shirya zama baiwa a cikin gidansa. Saudat ta ji tsoro amma bata gaya wa kowa ba. Aka ci gaba da shirin biki, daga Salma har Salim ba su cikin hayyacinsu. Shiri kawai suke yi, Sadiya kuwa kullum kuka. Rabon da Salim ya ga farin ciki a cikin gidansa har ya mance. Ana saura kwanaki 2 biki, Saudat ta fara zabura tana nema ta gudu. Hankalin mahaifiyarta ya tashi. Da Saudat ta ji wuya sai kawai ta sanar da iyayenta irin mugayen abubuwan da matar Salim take turo mata. Ta ce su taimake ta su fasa auren nan, za ta mutu. Mahaifiyarta ta ce, ai ko baki ce ba wallahi ba za a ɗaura auren nan ina ji ina gani a kashe mini ke ba. Har gidan ta iso, duk yadda Fulani ta so ta fahimtar da ita, abin ya ci tura. Haka suka rabu baran-baran, damuwa ya addabi Fulani. Babu shiri ta sa aka yi mata iso wurin Mai Martaba. Yadda ya ganta ya gane akwai matsala, ya jawo hannunta ya riƙe, sannan ya zaunar da ita, ya ɗibi ruwa ya bata ta sha, sannan ya riƙe kafaɗunta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yana maganin duk wata masifa. Ya yi ta nanata mata kamar mai biya mata kalmar shahada. Ai kuwa ta karɓe ta dinga maimaitawa. Sosai natsuwa ya same ta, sannan ta kwashe komai ta gaya masa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ma ya furta, ya riga ya gayyaci mutanensa, ta ina zai fara sanar da babu biki? Da sauri ya ce maza maza ta je ta haɗo masa kan yaran da suke nan yanzu a gida su same shi a falonsa. Fulani ta miƙe ta dudduba bata ga kowa ba sai Saddiƙa, Salima da Salma. Ita ma dawowarta kenan daga gun aiki. Duk ta fige ta lalace. Mai Martaba yana neman ku a falonsa. Ta ɗaga waya ta kira Salim. A yadda ya ji muryarta ya tabbatar masa akwai matsala. Don haka ya tashi ya fito. Babu irin saƙe-saƙen da bai yi ba. Babban damuwarsa yadda Salma ta sake kiyayewa duk wata hanyar da za su haɗu. Damuwar da ya tsinta a muryar Fulani ya shafe duk wata damuwarsa. Anty Sa'adatu ta iso, don haka har da ita da Suhaima suna hanyar shiga Salma ta durƙusa ta gaida su. Da yake duk sun santa sun sha zuwa gidanta da Saddiƙa, sun kuma san ita ce ta taimaka wajen fitar da ɗan uwansu. Don haka Anty Sa'adatu ta shafi kanta ta ce, "Wai ba na hana ki tsugunnawan nan ba? Tashi kin ji." Ta kamo hannunta duk suka shige. Sai ga su Yakumbo da Gambo su ma sun nemi wuri sun zauna. Mai Martaba ya yi gyaran murya, ya yi ‘yar nasiha, sannan ya sanar da abin da yake faruwa. A nan kowa ya yi shiru. Salim ya san Saudat ba ta da lafiya, amma babu wanda ya gaya masa ga irin lalurarta sai yanzu da yake ji. Haka zalika bai san Sadiya ta kirawo Saudat ba sai yanzu. Zuciyarsa har tafarfasa take yi don wulaƙanci kuma a rasa ranar fasa bikinsa sai ana saura kwana 2. Me yasa tuntuni ba su ce sun fasa ba? Yakumbo ta fara magana, shikenan sai su dawo da komai da aka kai musu gayyar tsiya. Mai Martaba ya dakatar da ita, ya dubi Salim ya ce, "Za a canza maka mata a yau. Ka amince ko wace ce idan na baka za ka karɓe ta da hannu biyu-biyu?" Salim ya rikice, ya ɗago ya dubi Anty Saratu ta gyaɗa masa kai. Ya dubi Salma, ita ma shi ta kalla. Gabanta yana faɗuwa. Shikenan ya tabbata ta rasa Salim na har abada. Allah ya taimake ka, duk hanyar da kuka nuna mini ita nake bi. Har gobe ban sauya ba, na amince da ko wace ce. Ya yi ajiyar zuciya, haka nan zuciyar Fulani ke bugawa. Ba haka ta so ba, ta so ya tsaya su yi shawara tukun. Allah yi maka albarka, na haɗa aurenka da na Salma. Ku je ku ci gaba da shirye-shirye, wanda zai koma a kan Salma. Za ku ji ban nemi izininta ba ko? Ina da tabbacin duk irin biyayyan da ‘ya'yana za su yi mini, ita ma za ta yi fiye da hakan. Ko baki amince ba Salma? Da sauri ta rufe fuskarta, wani irin sanyi ya tsarga mata. Fulani ta saki sassanyar ajiyar zuciya. Mai Martaba ya ci gaba da cewa, tun lokacin da Fulani ta kawo min zancen tana son Salim ya ƙara aure, na yi zaton Salma ta hango masa. Saboda duk wanda ya samu Salma a matsayin suruka, babu ko tantama ya mori iyali. Ina son wannan maganar ta kasance daga ni sai ku. Muddin na ji zancen fasa aurensa da Saudatu zuwa kan Salma, zan yi mummunan ɓata muku rai.
Zan kuma sa a hukunta shi ko wane ne. Sarai Yakumbo ta san da ita ake yi, don haka ta sunkuyar da kai. Salim yana jin an ambaci Salma ya nemi duk wani ƙunci ya rasa, sai dai ya kama kansa gudun raini ya shiga tsakani. Mai martaba ya sallame su, ya ce Fulani ta same shi a ciki. Tana shiga ta ƙanƙame shi ta baya, ya sa hannu ya juyo da ita suna duban juna cike da farin ciki. Ya aka yi ka shiga zuciyata? Kin mance zuciyata da taki iri ɗaya ce? Ta zube a ƙasa. Na gode ranka shi daɗe. A kullum sai ka ƙirƙiri dalilin dariyata. Ya ɗago ta yana murmushi. Babu godiya a tsakaninmu. Ɗaya bayan ɗaya aka fice. Anti Saratu ta jawo ta jikinta ta rungume. Kin yi dace, kin samu miji na gaske, shi ma kuma ya yi dace. Allah ya sa alkhairi za a ƙulla. Sadiya ta bincika can gidan su amarya, ta samu labarin yarinyar tana can tana abubuwa masu kama da hauka. Ta kuma ji labarin sun ce ba za a yi biki ba. A nan gidan kuma ta ga suna ta shirinsu, babu fashi. Sosai take dariya tana son ganin ko dai da gawa za a ɗaura auren. Domin bokan da ta samu mai zafi ya tabbatar mata ana ɗaura aurensu za ta mutu muddin ba su janye ba. Yau ya same ta a cikin farin ciki, ita ma ta ga tsananin farin ciki a fuskarsa. Duk suka haɗu suka yi ta nishaɗin farin ciki, har take ce masa maganinta ya ƙare, ita kuma ba za ta iya zuwa wurin Salama ba. Ya taɓa baki ya ce, ciwon bai ishe ki ba ne. Kin san hanya, idan kin shirya ki je da wuri domin akwai layi sosai. Ya juya abinsa. Tana so ta gama da Saudat ne ta dawo kan Salame. Hatta Gwaggo Sahura bata san da zancen canjin wacce za a aura ba, amma tana sane da gidansu amarya sun ce sun fasa. Don haka ta zuba musu idanu ta ga iya gudun ruwansu. Maganar su kamu da aka ce za a yi duk an fasa. Idan an ɗaura aure dai za su shirya dina na mata zalla. Fulani har cikin ɗakin Inna ta je ta gaya mata komai. Inna ta yi sujudu shukur saboda tsananin farin ciki. Bata taɓa kawo hakan a cikin zuciyarta ba. Ta ce, Fulani kin gama mini komai a rayuwata. Ina ma mahaifin Salamatu zai bayyana, da sai ya fi ni farin ciki. Fulani ta bata kuɗi ta ce ta yi duk abubuwan da take buƙata. Ta kuma gaya mata za a dawo da Salma gidanta domin a shirya ta a nan. Sannan za a bar akwatunanta a can gidan gudun a gane halin da ake ciki. Shi kuwa Salim wani gyara na musamman ya sanya a yi a cikin gidan. Dama tsarin ginin akwai falo babba a tsakiya wanda yake ɗauke da ƙofofi biyu, sai kuma kicin ɗin falon. Idan aka shiga ƙofa ɗaya daga ciki akwai wani falon babba mai kyau, sai ɗakunan barci har uku, kowanne da banɗakinsa da kuma kicin. Haka ma ɗayar ƙofar ana shiga babban falon ne, sai ɗakunan barci uku da kicin. Don haka Sadiya dama tana cikin ɓangare ɗaya, ɗayan kuma ya gyara wa Salma. Gyara sosai ake yi wa ɓangarorin, har abin ya ba Sadiya mamaki. Duk da akwai mu haɗu a falo, amma idan baki ga dama ba har ki yi shekara babu wanda zai ganki, domin akwai ƙofar baya. Duk da Salim ya fi son zaman mu haɗu a falon nan sau dubu, wanda shi ya saba wa Sadiya da zaman falon fiye da asalin nata. Bayan bikin, Salma za ta koma London domin ta tarkato komai nata. Su Siddiƙa dai murna da tsalle ba a magana. Ita dai Salma kunyar duniyar nan ta ishe ta, ta kasa sakewa gudun a gane dama ciwon sonsa take yi. Domin Fulani ta sha kirawo ta gefe ta tambaye ta ko akwai abin da ke damunta ne. Kullum amsar ta babu komai. Abin da bata sani ba, ciwon son ɗanta ne. Tun ranar ba su haɗu da Salim ba, don haka gabanta yana ta faɗuwa. A ranar da daddare Salma ta koma gidansu. Washegari suka tafi suka yi gyaran kai, ita da su Saddiƙa, sannan suka je aka yi mata gyaran jiki, aka ɗora mata ƙunshi. Saddiƙa da Salima gaba ɗaya sun tare a gidan su Salma. Ita kuwa Yakumbo abun yana ta cinta. Tunaninta ɗaya, ta yaya sarki zai ɗauki ɗansa ya ba wacce ba ta da asali? A ganinta wannan ganganci ne. Yau da misalin ƙarfe 7:30 aka sanar da ita tana da baƙo. Inna ta ce a je a ce waye. Aka dawo aka ce wai Salim ne. Inna ta so ya shigo amma ya nuna yana sauri ne. Ta fito sanye da hijabi, ya kafe ta da idanu ta cikin hasken wutan gidan. Ya harɗe hannayensa a ƙirji yana dubanta. Wani irin aure ne wannan? Ba kya neman mijinki? Ta sunkuyar da kai sannan ta gaida shi.
Duk suka yi shiru, sannan ya kamo hannunta. "To ke ba gwanar hira ba? Ni ma ba gwanin hira ba. An ce ɗazu kin je ƙunshi, bari in ga ƙunshin." Ya riƙo hannun mai tsananin taushi, musamman ma da aka sake yi mata gyaran jiki. Dukkansu suka ɗauke wuta. Wani irin jiri ya ɗibe ta wanda ta sami mashimfiɗa a faffaɗan ƙirjinsa. Kasancewar Salim yana ɗauke da yunwar abun, sai numfashinsa ya sauya, musamman da yake jin tudun ƙirjinta a kan nasa. Salma ta yi saurin janye jikinta, ta juya da nufin guduwa. Ya ɗan saita kansa, muryarsa a dashe ya ce, "Zo nan." Dole ta dawo, amma kunyarsa ta hana ta ko ɗaga kai. Ya ciro kuɗi sabbi bandir-bandir ya damƙa mata. "Ko za ki yi wani abu, sai da safe." Ta fahimci yanayinsa ya sauya, tausayinsa ya tsarga mata. Tana tsaye har ya shiga motar. Ta kasa tafiya, ya sauke gilashin motarsa ya ɗan leƙo. "Ki shiga gida please, dare ne." Ta juya jiki a sanyaye. Su Saddiƙa sai satan kallonta suke yi. Wajen ƙarfe 1n dare ta ji wayarta na ruri. Da yake ta sake kusantar kanta da addu'a tunda ta ji abin da ya faru da Saudat. Tana karatun Alkur'ani, don haka bata katse ba har sai da ta dire suran sannan ta ɗauka tana kallon lambar. Ba ta da lambarsa ta Najeriya, don haka ta dinga tunani. Kiran ya sake shigowa, ta ɗauka haɗi da sallama. "Kin yi barci ko?" Ta girgiza kai kamar yana ganinta, domin ta gane muryar. "Na yi nafilfili ne, ina karatun Alkur'ani a lokacin da ka kira ni." Har kullum soyayyar Salma sake narkar masa da zuciya yake yi. "Kin kyauta sosai. Yaran nan suna ta barci ko?" Ta waiwayo ta kalle su, sannan ta mayar da hankalinta kan wayar. "Ka koma lafiya?" Ya gyaɗa kai. "Lafiya ƙalau." Duk suka yi shiru. "Gobe ɗaurin aurenmu." Gabanta ya faɗi, addu'a take Allah ya sa ba mafarki take yi ba. "Salma, kina so na? Ki gaya mini gaskiya. Ko kuma za ki aure ni ne domin ki faranta wa su Umma Fulani?" Tambayar ta yi mata nauyi, shi take so ta aika wa wannan tambayar, amma ba za ta iya ba. "Ki gaya mini gaskiya, kada ki cuci kanki." Kawai sai ta fashe masa da kuka. Da sauri ya tashi zaune. "Subhanallahi, kuka kuma? No, bana son kuka please. Idan tambaya ta ce, share hawayenki, ba zan ƙara ba." Ta share hawayen. "Ɓangaren ki ana wasu gyara, don haka ko an kawo ki, za ki zauna a ɓangaren Umma Fulani kafin a kammala. Sannan kayan ɗakin ki da Mai Martaba ya sa Umma Fulani ta yi oda, ta ce ba su iso ba sai sati mai zuwa. Don haka za ki tare nan da sati 2 kenan." Cikin sanyin murya ta ce, "Dama zan koma London, da sai in yi amfani da wannan damar in je in dawo." Ya yi shiru, daga bisani ya ce, "Zan yi tunani, domin ni ma zan koma insha Allahu." Suka yi sallama, ta ajiye waya. Ta je ta sauya alwala, sannan ta ci gaba da nafilfilinta har ƙarfe 4, sannan ta zauna ta yi addu'a sosai har aka kira sallar asuba. Ta tashi kowa a gidan, sannan ta dawo ta yi zaman karatun Alkur'ani. Ba ita ta ajiye ba sai da gari ya yi haske sosai. Tuni Inna ta haɗa kunun tsamiyarta, ta ji kayan ƙamshi, ta soya ƙosai. Bayan sun karya ne duk suka yi wanka suka kimtsa. Sadiqa ta yi wa Salma kwalliya, ta yi kyau sosai. Waɗanda aka baiwa aikin abinci suka kawo. Inna ta jera su a falo. Ƙawayen Saddiƙa da Salima suka fara isowa. Kasancewar a nan za su ajiye ƙawayen, sai ga ƙawayen Salma waɗanda suka yi sakandare tare. Nan gida ya kaure da hayaniyar 'yan mata. Inna kuwa manyan ƙawayenta su ne maƙwabtanta, dama duk sun shigo. Su Samira da duk suka zama ababen tausayi a gidan mazajensu, su ma ba a bar su a baya ba. Ƙarfe 1 daidai ya kirawo ta a waya, tana gani gabanta ya faɗi da ƙarfi. "An ɗaura mana aure a bisa sadakin ₦200,000. Kada yaran nan saka ki ki shagala kuna hira. Ki yi addu'a da fatan Allah ya ba mu zaman lafiya ya kaɗe fitina." Ta kasa amsawa, shashsheƙar kuka take yi sosai. Ya yi magana cikin sanyi. "Yau ba zan hana ki kuka ba, ni ma da ina da dama da na yi kukan. Ki huta lafiya." Tun tana ɗauke hawayen har hawayen ya hana ta ci gaba da gogewa. Sosai take kuka, gaba ɗaya ta ɓata kwalliyar da aka yi mata. Kalamansa masu sanyi suka haɗu suka sake hargitsa ta. Kewa da tunani barkatai a matsayinta na matar aure suka sake rikita ta.
Saddiƙa da Salima suna lallashinta, su ma suka saka kuka. Inna ta shigo tana kallonta, idanunta cike da hawaye. Hashim, ka taimake ni ka fito ka ga yadda ɗiyarka ta kasance. Ki yi haƙuri Salma, ki yi haƙuri. Aure ibada ne, haƙuri da biyayya su suke riƙe da shi. Allah ya yi maki albarka.